والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin, inda muke nazari a cikin ilmun nahwi, ilmu qawa'idil lughal arabiyya, wanda muka kamo shi tun daga farko-farko, kuma ana tafiya sannu-sannu, da yardar Allah sai kaga an yi nisa. Darussan da muka yi baya-bayan nan, akwai darasi na al'asma'u al-khams. Al'asma'u al-khams: abun, akhun, hamun, zu, fu. Ko? Waɗannan su ne al'asma'u al-khams, sunaye guda biyar da muka ce wasu littafai in an ƙara tafiya sai su ƙara hannu, a ce musu al'asma'u as-sitta. Amma yanzu mu tsaya inda littafinmu ya tsaye da mu, cewa al'asma'u al-khams. Mun ce kowanne da sharaɗi, kamar abun baya karɓar wannan ƙa'ida ta yurfa'u bil wawi wa yunsabu bi al-alifi wa yujarru bil ya'i, sai an masa idafa. Idan ba idafa, lirabinsa irin na kowane, ja al-abu, shikenan. Ja al-abu, ja fi'il madi, al-abu fa'il marfu'un. Amma idan baban na wani ne, to dole ya ɗauki wannan ƙa'ida, ja'a Abu Muhammad, ja'a Abu Muhammad. Shi ma akhun, da za ka ce ja'a al-akhu, shikenan, ja'a al-akhu. Amma idan akhun na wani ne, an idafa kenan, ja'a akhu at-talib, ja'a akhu at-talib, ja'a fi'l madi, akhu fa'ilun, akhu fa'il marfu'un bil waw li'annahu min al-asma'i al-khams, wa huwa mudafun, talib mudafun ilayhi. Kun gane jama'a? Zu baya amsa wannan ƙa'ida sai ya ba da ma'anan sahibu, sai ya ba da ma'anan sahibu. Wa za ka zo in suhbatan abana wal famu haisul mimu min hubana. In dai zu yana da ma'anan sahibu, to yana wannan aiki. Ja'a zu malin, ai sahibu malin. Ra'aytu za malin, nazartu ila zi malin, hakaza. Wal famu haythu al mimu minhu bana. Shi kuma famu ka'idarsa sai mimun ya nisance shi, sai mimun ya nisance famu mu. Fataha Muhammadu famahu, famahu ya zauna ya buɗe bakinsa. Amma in ba mimun, to zai yi wancan aiki. Fataha Muhammadu fahu, ba mimun kenan.
In fataha fu Muhammadin, in fataha fu Muhammadin, bakin Muhammadu ya buɗe. Amma inda mimun sai mu ce in fataha famu Muhammadin, famu Muhammadin. Wa zaka zu in suhbatan abana wal famu haythu al mimu minhu bana. Haka zu in suhbatan abana, in ya bayyana da ma'abucin kaza, idan ma'anansa ma'abucin kaza ne. Wal famu, haka famu ma yana yin wannan ka'ida, haythu al mimu minhu bana, a lokacin da mimu ya nisance shi. Yayi ko bai yi ba? Wannan shine muraja'an darasin da ya gabata. Na'am. Darasinmu na yau, hamun, shi ma ɗaya ne hamun. Ja'a hamuka, ja'a hamuka, ra'aitu hamaka, marartu bi hamika, shi ka haka yake. A muraja'ar da muka yi akwai mai tambaya?
Lallai shi wannan hamunin shi bai da irin yadda ka faɗa a bayan abin da ya shafi da su ne, shi ya tsaya ne kawai a kan ja'a hamuka da aiki bi hanyar marasu jalika, shi kawai bai da irin wancan ka'ida da za ta zo a gane cewa ga yadda yake yana cikin af'alul khamsa ne ko kawai ibadin sa yayi.
To. Haka na gan shi.
Assalamu alaikum. Tambaya na kuma akan dukin tunda an ce sai ya nuna siffa sannan zai ɗauki wannan irabi.
No.
Kenan yana zuwa yana zuwa kenan da ma'anar da ba wannan ba.
Sosai ma baka zo ranar ta yau ba. Sai dai wani ya tambaya a nan ranar. Yau akwai wanda ba wannan ba. Ka gane? Na'am. Darasinmu abin da yake faɗa shine alamatu ta'anisi fil asma fil af'ali. Ta dan akwai na asma'u, akwai na af'al. Wannan na asma'u ne, na af'alu. A Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yana Allah taimake shi, yakan matsa sosai ɗalibi ya iya karatu da rubutu. Wallahi shi yasa in an zo kwas nan da ake wa malamai, to boka wato eh yana matsawa, shi yasa kullum darasinsa sai ya yi rubutu. Don ba karatu kawai mutum ake so ya koya ba a duniyar nan. Ka gama karatu da baki amma ba za ka iya rubuta rubutu a gane ba. Wannan ma aibi ne, na ƙasu ne ga ɗalibi. Ah, rizgani dai.
Alamatu ta'anith fil af'al. Idan muka duba a harsunanmu, harsuna da yawa ba su da bambanci tsakanin mace ta zo ko namiji ya zo. Turanci ya za mu ce Aisha ta zo? Aisha ya za mu ce? Ko? Haka ne kuwa? To kun ce na ce me zan faɗa kun ce to Ibrahim fa kem yau fastin ne ake zo? To kun gani kun ga ba da tabbas abin naku. Da larabci na faɗa muku gaskiyar abin. Shi yasa na ce zan sake maimaita abin na roƙa kwanaki in mun gama insha Allah. Ya za a faɗa? Aisha kom. Kam. Aisha. Aha, as. Amma i'o ne. To shikenan. To Ibrahim fa. Oh. Ibrahim has shi ma irin na Aisha. To ai kaga wannan gwaranci ne. Don mu a larabci ya zo daban ta zo daban. Ko ba sunan nan idan mace ce ta zo ko ba wannan za mu gane. Amma in namiji ma ya zo za mu gane. Ja'at Aisha, ja'a Muhammad. To da teranci in zan ce ta zo. Yawa shi ma duk ɗaya ne ko? Amma baka faɗa ba ina ji. Ta ce duk ɗaya ne baka faɗa ba. Ko ba zan yi riƙiya ba? Allah. To bakin na ya san dare. Da fulatanci fa? Ibrahim. To duk ɗaya ne a shi ma. A Hausa Muhammadu ya zo, Aisha ta zo. O haka ko? Gaskiya ne. An ce 70 abin nan kusan me suka ce ma? Wajen 70% saboda gauraya da to yanzu abin da muke yi shine ya za mu gane cewa ta zo kawai ba suna. Ba Aisha ba sai an ce Aishan ba, a ce ja'at, ki kuma ce ja'a, an san namiji ne ya zo kuma guda ɗaya. Ja'at an san mace ce ta zo kuma guda ɗaya, ko ba haka ba? Ja'a ta daban, ji'ina daban, ja'u daban. Amma a jam'i akwai bambanci a teranci in jam'i ne sun zo ko ya zo duk ɗaya ne da sun zo. Akwai jam'i shi ai nan ka ba za a rasa ba. To abin da za mu koya shine wannan tanisi a aiki. Tun ba a faɗa maka mai aikin ba, ka riga ka san wanda ya aikin mace ce kawai, tun ba a faɗi fa'ilin ba. Kun gane jama'a? Saboda haka ya ce maka a na farko ya ce me? Na'am. La'ibat Fatimatu. La'ibat Fatimatu. Fatimatu Ta yi wasa ko? To, kaga la'ibat ya nuna mace ce Fadimatu ko? Ko ba faɗi Fadimatun ba. Labisat Zainabu al-thawba. Idan kace da sunan ne kawai zaka gane mace, Zainabu babu alamar mace a jiki, amma ai mace ce. To ko da baka sani ba, tunda ka ji an ce labasat, to kawai sai ka ce mace ce ai. Da'abat hirratun auladaha. Da'abat shi ma nuna hirratun mace ce. Akalat fa'aratun zubdan. Akalat fa'aratun zubda. Akalat ya nuna mace ce. Arba'at shatun hamalan. Sa'adat fatatun ummaha. Sa'adat. To wannan duka fi'ili madi ne. Idan fi'ili madi ne, alaman tanisinsa tana ƙarshen fi'ilin. Tana ƙarshen fi'ilin. Labasat. Labasa ba shine aikin ba? To ai alaman tanisinsa yana jikin aikin. A ƙarshen me? Labasat, la'ibat, da'abat, arda'at, sa'adat. Sai wancan kashi na biyu, tal'abu fatimatun, tal'abu fatimatun, talbasu zainabu thawba, da'abat hirratun auladaha, tuda'ibu hirratun auladaha, ta'kulu fa'aratun zubdan, turdi'u shatun hamalan, tusa'idu fatatun ummaha. Nan kuma duka ayyukan mudari'i ne ana yi, ana yi. Wancan la'iba ta yi wasa, wannan kuma tal'abu tana yin wasa. Kenan idan fi'ili mudari'i ne, alamar tanisin yana farkon aikin. Idan fi'ili madi ne, alamar tanisi tana ƙarshen fi'ilin. Wancan tana farkon fi'ilin mudari'i, madi kuma tana ƙarshen fi'ilin. Amma a nan da kai da wani ne kuke maganar matar, ita second person ce, third person ce, third person. Ga ka kana magananta a waje, sai ka ce tal'abu Fatimatu, tal'abu hiya. Ka gane? Saboda haka wannan shine darasin. Sai lura da cewa duk waɗannan ayyuka ba kwa buƙatar ma'anansu, don kowanne an sani. Eh? Faɗi, faɗi. Zubda. Bota. Bota. Ya man shanu so. Na. Eh. Ɗan tayi da ya riga ya zo duniya yanzu yanzu. Na. La'abat, la'ibat kenan. Muda'aba, mula'aba. Akwai wani? To, faɗi. Na? Eh. Ai, ma bai ɗauka ba. Labasa daban, labisa daban. Labasa daban, labisa daban. Nan me? Labasat?
To labasa shine sanya tufafi. Sanya tufafi ne labasa. Yalbasu, labasa yalbasu. To labisa yalbisu kuma shine me? Ah, jalasa? Eh? Luku? Eh? A to. Na rudewa gaskiyan ka malam, ya rude. Eh. Ƙwarai da gaske. Iltabasa alaihi al'amru. To akwai wata tambaya? To wannan shine darasin, ba mai wahala ba. Illa iyaka kawai musan cewa larabci akwai alamar tanisi a aiki, in madi ne alaman tanisin a ƙarshen fi'ilin, ƙarshen fi'ilin. Idan mudari'i ne alaman tanisin a farkon fi'ilin, shikenan. Na'am. Eh? Eh, shi muka faɗa yanzu. Na'am? To kana wani abu lokacin. Kai kuma kana so ka sani ko? To. Ku faɗa masa in mun tashi. Insha Allah ta'ala. Na'am. Akwai wani? Ko za mu yi ƙa'ida biyu? A na baya tambayi. Ai, ba na ce maka baka zo gun ba. Ko na karanta maka hadda shi? Hannun ka ce, ohamun fassara abin da ba a son ambatansa. Ka gane? Ba a son ambatansa. Sunansa shi ne kawai. Akwai wani? Alaikum salam.
Na fi'ili madi da fi'ili mudari.
Eh.
Fi'ili amri ba shi da alamar ta'anis.
Iqra'i, izhabi, ijlisi, qumi. Ba amri ba ne? To alamar tanisa ba akwai ya'un ba ƙarshe?
Alamar ta'anis da ya
A'a. Kai ma da gangan zaka tambaya. Ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina, ana ta mata umarni. Maryam. Ko? Ai, inda zaka yi umarci mace, to zaka sa ya'un ne, ya'ul mukhataba ake ce mata. Ya'u ta abokiyar magana. Iqra'i. Ka gane? Ijlisi. If'ali kaza, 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 kaza. Ka gane? Amri kenan. Akwai wani? Na'am. Bismillah wani. Eh, shi ta ce. Ya za ka gane? Eh? Eh, albasat. Eh. Ai, muta'addi ne. In Allah ya kai mu da rai da lafiya kuma mun jure duka, za a, akwai fi'ili lazimi, akwai muta'addi. Shi lazimi shine wanda baya yin maf'uli. To in ana so yayi maf'uli, sai a ƙaro masa alif a farko, hamza. In kana so ja'a, ja'a lazimi ne, baya maf'uli. Ka gane? Amma idan kana so ka ce an zo da shi ko an kawo shi, ji'a bihi, fa aja'a hal makhadu, fa aja'a, a ja'a hal makhadu. Kaga naƙuda ce ta zo mata.
Saboda haka in zaka ce jalasa Muhammadun ala kursi, idan zaka ce wani ya zaunar da shi, sai ka ce a jalasa Muhammadun Ibrahim ala kursi, a jalasa ya zaunar da shi. So idan muta'addi ne sai a sa masa alif a farko ko hamza za mu ce. Idan kuma lazimi muta'addi ne aka sa masa hamza, to ya koma muta'addi da biyu a madadin ɗaya. Idan ka ce ƙara'a Muhammadun alkitaba, ƙara fil madi Muhammadun fa'ilun marfu alkitaba maf'ulun bihi mansubun. Idan zaka ce Ibrahim ya karantar da Muhammadu littafi, sai ka ce a ƙara'a Muhammadun Ibrahima alkitaba. Yanzu ya koma Ibrahim da kitaba duk maf'ulin bihi ne na ɗaya da na biyu. A ƙara'a Muhammadun Ibrahima alkitaba. Da a ƙara'a Muhammadun kitaba kawai maf'uli ɗaya. Idan wani ne ya koya masa sai ka ce a ƙara'a Muhammadun Ibrahim alkitaba. Haka. Amin. Don Allah ku je ku yi nazari don Allah. To aini kashe mun gwiwa kuke wala wai ba ma yi. Ba ma yi ɗin nan, ka gani gwiwa ta ƙarfi za ta yi? Ka ce ba ka nazari, ni kuma in ta zuwa in nai maka. Don Allah ku dage ku yi. Na ce dama wannan karatu sadaukarwa ne tsakaninka da Allah za ka yi. Dama abin da yake tunkuɗa mutum ya yi karatu, ko ya ce in ya gama zai kama aiki, ko ya ce in ya gama zai samu certificate, ko ya ce in ya gama saura aji saura shekara ɗaya ya gama, wannan ma zai tunkuɗa shi ya dage. Amma namu nan duba ɗaya ciki, ba certificate, ba ka gama ka kama aiki, ba a ce shekara kaza za a gama, sai dai ka yi don Allah don ka gane addini in kana so. To kaga in baka da wannan zuciyar kaga ba za ka iya ba. Wanda kusan yanzu dama ko a karatun zamanin ma certificate kan ake nema, ba ilimin ake so ba. Mafi yawa da za ka ce a zo a raba certificate gobe da ɗan aji uku da ɗan aji biyu, kowa zuwa zai yi. Ko akwai wanda zai ce ni ban samu ilimin ba sai na samu ilimi, duk karɓa za a iya tafi. Kaga ba karatu suka zo ba. Ga wani malamin mu yana mana faɗa, ya ce in ba karatu kuka zo ba ku faɗa mana. Wallahi haka yake faɗa, in ba karatu kuka zo ba ku faɗa mana, in certificate kuka zo nema in mu kore ku mu kawo wasu wanda za a ba ku certificate ne kake da zamani? Certificate abin banza ne. Ya kore ku duk a kawo wasu wanda za su yi karatu. Fa'ida a yi mantun.
إذا كان الفاعل مؤنثا.
Idza kana al-fa'ilu mu'annathan, idan fa'ili mu'annasi ne,
كان الفعل مؤنثا.
kana al-fi'lu mu'annathan, shikenan. Idza kana al-fi'lu mu'annathan kana al-fa'ilu mu'annathan, idza kana al-fa'ilu mu'annathan kana al-fi'lu mu'annathan, al-aks bil aks, shikenan.
علامة التأنيث في الفعل الماضي تاء ساكنة في آخره.
Shikenan. Ta usakina fi ja'at, qara'at, hafizat.
علامة التأنيث في الفعل المضارع تاء متحركة في أوله.
Shikenan, shi kuma fi awwali na faɗi wannan. Saboda haka wannan shine kawai. Ku duba, ku ta dubawa, ku ta dubawa.
Amma akar makalla ya za a bambance su tsakanin misali wanda misali mutum yana son ce nan misali tal'abu ma
Mm.
Zai zama kuma a ce kai da nake magana da kai kana wasa. Shi ma mu tal'abu kana ce ya za ka
Anta tal'abu, anta idan ma baka ce anta din ba, ai ba dama kai ka ce tal'abu kai kai shiru, kuma ga mata da maza a wurin. Misali ga mata ga idan kana magana da namiji kace tal'abu, kaga kana magana akan wanda kake tare da shi. Amma in kace tal'abu kana nufin Fatimatu ne, kuma dama abokin maganarka ya san da Fatimatu kake, kaga wannan ai yake ce haba ai innaha tal'ab, ko kuma dama ka koro magana ka Fatimatu ba ta karatu kaza kaza kaza, sai ka ce innaha tal'ab, innaha tal'ab da Fatima kake. Larabci ba shi da abin da zai rikita ka ce ba bambanci tsakanin kaza da kaza, babu shi, kowanne da nasa. Yawa ba kamar turanci ba ne, ya ce namiji yake nufi ko kom, ce namiji yake kira ko mace, ba bambanci, babu wannan. Ya tafi namiji ne ko mace, ba bambanci ko? To shi larabci ba shi da wannan, ko dubu ma, da mace kuma da namiji duk ɗaya. Yu mace ɗaya ma yu. To saboda haka sai a daddage dai a yi ta yi. Larabci ya fi komai sauƙi saboda iya faɗa maka komai, in ya faɗa kuma ya faɗa kenan, kuma in ya rubuta maka ba wani baki da za a rubuta ba a faɗe shi ba. To ku kuma turanci ku rubuta baki ma ba za a faɗe shi ba. To me kawo shi? Ko to kaga wannan duk wannan tarkace ne dama aka hada aka hada aka hada aka tada shi. Ruhun hamzatul wasli ba, to ai mu namu tana magana a farkon magana. Tana magana a farkon magana. Kuma in ka karanci ka'idar shikenan kawai ba wani shi wannan din akwai ka'ida ne. Me yasa bature ya ce no akwai ke a farko? Ilimi me dalili? A to ba shi da dalili shi ma bature. Kuma da aka ce ƙarin s jam'i ne, children kuma me yasa ba jam'i ba s? Yana da jam'i? A'a, s. A nace children nace ba. Nace children. Child ba children ba? Child don ba za childs ba. A to bature ma ba shi da dalili. Na tambaye sun ce ba dalili. Haka aka ji. Haka bature ya faɗa. La yasari. A'a, akwai larabci ma suka ce sama'iyya. Haka aka ji bature ya faɗa. To harshe idan me shi ya faɗa to dole ka yadda. Amma shi larabci yana da ƙa'ida, don an yi tunda musulunci ya halatta auratayya da larabawa da Farisawa da Rumawa da habashawa da sauran ajim sun yi aure. To 'ya'yan sun fito sun gauraya, ba su da fiwa larabci. To idan kafin musulunci ne balarabe ya yi larabci, to an yadda kawai, sai da ce wata ƙabila ce take faɗa haka, amma za ka ce ya yi kuskure ba. Amma zuwan musulunci da aka haɗu aka gauraya, to ba a karɓan bayanin mutum a larabci sai irin nasu sahabbai, irin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai an tantance da ma'aunai, akwai ma'aunai, sai an yi amfani da ma'aunai da yawa sannan a yadda cewa hakan ma hujja ce a larabci. Amma kafin musulunci an yadda, tunda a nan tataccen larabci yake. Kamar yare na ƙauye, yare na gaskiya wanda bai gaurayi da sauran harsuna ba, yana ƙauye ai. Haka abin yake. To na ƙarshe. Na'am?
To. A'a.
Ka'ida ɗaya sai ya kawo tambayat. Ni da ba mu shawari. Mu yanzu bayan an tashi irin wannan. Ka'ida ɗaya aka yi mana masallaci ko da tamrini guda ɗaya ne.
Ku warware. Ku warware.
Ya iyo muka ɗauki ɗaya ɗaya ne guda ɗaya. Sai malam ya karanta na mutum ɗaya misali ya amsa. Ya rubuta a allo sai mu bai wa junan mu maki. Mu ya mu a lokacin. Na ba mu shawara.
To, in za ku iya to, ni gaskiya ba zan iya ba ne. Gaskiya tsakanin da Allah lokacin da na yi duk tamrinin nan ba wanda nake tsallakewa. Kuma ana yi min maki, ana ba ni daraja, saboda haka ya sa koyon ya bambanta. Yanzu ku kun ga in ba za a yi ne a ce a ba da maki ba, ba za ku yi ba. Amma aka ce a za a yi kowa ya kawo a yi baki. To, tsakanin da Allah wa zai yi makin?
Wata mata sai mu canza an ba da wani amsa.
Eh to in za a ajiye rana ɗaya na wannan ba laifi. Amma ni dai da a tunanina a wannan irin yanayin ya kamata ku wuce wannan matsayin. Mu zo nan mu karanta da Hausa, mu yi bayani, a karanta ƙa'ida, a karanta misalai. Ba za ka iya zuwa bahaf ɗin nan ka karanta da kanka ba, ka karanta in ba gane ba ka sake karantawa. In ka karanta sau biyu uku da yardar Allah za ka gane abin da ake faɗa. To za ka ƙara samun ilimi, sai ka gangara ka tafi bahas ɗin ka ga za ka iya warware tamrinin. Amma ka ce sai an sa ka, sai an kawo nan, sai an yi maki a junanku, za a ƙara ganewa kan, amma za ku daɗe kuna yi. Kuma karatun yanzu so ake a samu da wuri. To ku haka wannan na daɗewa ne gaskiya. Ni na fi so ku yi da kanku. Abin da ba sai an koya maka ba, kar ka tsaya ka ce sai an koya maka. Wallahi lokacin da nake wannan littafin guda uku, wallahi akwai ka'idar da na so sai in ce wa malam ni na iya wannan malam, in ka yadda in maka bayani. Idan na yi masa bayani sai ya ce to mu je ta gaba. Sai ya ce mu je ta gaba, sai ya yarda cewa na iya. Ban karanta a gunsa ba. In muka duba, aka duba, aka duba, aka duba, za ku gane kuma. To lokacin ma dai ina da nauyi. Kuma tsakanin da Allah na ci wani abu ne. Na ci wani abu ne. Na ci wani abu ne. Yanzu ku da.